Kishiyata. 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 Kishiyata.
Dr. Gambo Karmami bayan kewaye ƙasashen Larabawa da yi domin bitar maganin sikila da na HIV, yanzu ya dawo ƙasa Najeriya yana tare da ku.
Assalamu alaikum. Rayuwa canji canji. Yau ga mu a Karmami gida. Mr. Sniper Ɗorayi, ka tsaya ka haska mai maganan nan. Zan ƙara yaɗa wannan maganin na HIV da na sikila. Zinare Studio, ka tsaya ka saita muryar nan ta daidai yadda idan mai sauraro ya ji ta za ta yi masa daidai. Na fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah tabara mai iko, shi ne idan ya hana ka ba mai baka, dole ka dangana ko da duk duniya ana ƙaunar ka. Allah sarkin baiwa, idan ya baka dole a baka, ko da ta hannun maƙiyanka. Ɗaha manzon Allah, kullum da ƙaunarka nake tashi. Ni Gambo, tuntuni na imani dukkan cuta Allah ya saukar mata magani. Hakan ne ta sa na ƙara samun gadon wannan maganin daga ɓangaren Sarkin Aska Abdallah, mazaunin Katsina a halin yanzu, Kankarar Local Government. Wannan maganin na HIV yana da matuƙar ƙarfi. Idan Allah ya jarabce ka da wannan cuta, in har kai amfani da shi, cutar tarihi take zama. Duk tsananin cutar sikila, kariya ko normal, in aka yi amfani da wannan maganin tana korewa mutum ya fi tsarar da ita. Sannan maganin sikila wannan shine kariya ko normal, duk tsananin cutar sikila ko da ana ƙara wa mutum jini ko ruwa, in yi amfani da shi ƙonewa take ta zama tarihi. Sannan wannan maganin Allah ya masa baiwa, idan mai jini AS ya amfani da shi, jininsa korewa yake ya koma AA da yardar Allah. Farashin wannan maganin a yadda ka sani a da 5,000 ta ƙaru. Maganin kuma ba shi da zartsi, ba shi da bauri.
Tabbas wannan maganin namu ba shi da bauri kuma ba shi da ɗaci. Yaro ƙarami zai iya amfani da shi, haka zalika mace mai ciki ma za ta iya amfani da shi. Sa'an nan maganin nan namu na HIV da sikila Duk inda ka lalube mu a Afirka za ka same shi. Sa'annan muna da hanya mai sauƙi wajen tura maka shi a duk inda kake. Sa'annan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa da ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Bari in yi sauri in riga wannan munafukar don na san da iya abin da za ta ce ta fi ni kenan. Yawwa.
Wannan abincin ya daɗi.
Haba Umma, ki da ba baƙuwar cin girki na ba?
Duk ran da aka ce ke ne da girki wallahi daɗi nake ji. Don wanda nake ci wallahi ba son raina nake ci ba.
Assalamu alaikum.
Amu alaiki salam.
Amu alaikum salam.
Ina kwana Umma?
Lafiya lau.
Jiya na zo ma da daddare na tarar kin riga da kin yi bacci.
Allah sarki, sannu. Na gode. A'a, ‘yar albarka ina kuma zaki?
To ai Umma ban sani ba ko tana so ku yi magana tsakanin ku ke da ita ne shi yasa.
Ai kowane magana za ta faɗa, ta faɗa a idonki.
Kishiyata.
I zamanki.
To shikenan Umma.
Ke, ba na ce miki ba na shan shayi ba. Ga 'yar arziki nan ta dafo min abinci ina ci.
Ni Umma za ta ma haka? Wallahi sai na koya miki hankali.
Assalamu alaikum. Ha.
Wa alaikum salam.
Kubura, lafiya kina tsaye ke kaɗai kuma kina ta sambatu?
Babu komai. Ba komai.
A babu damuwa, ai na ɗauka kina bacci kuma yanzu da ina ɗan hanzari ne zan gaishe da Umma ne kawai sai na fita.
Ya ga shayi.
To babu damuwa. Ki aje min shayin in na gaishe ta na fito zan sha. Na gode.
Alhaji Iliya shi za mu tsayar a ɗan takarar majalisar tarayya a wannan mazaɓun namu.
Alhaji Iliya?
Ƙwarai kuwa.
Alhaji Iliya dai?
Eh, ita shi ma ga ya dace. Don saboda ko ba komi Alhaji Iliya yana taimakon al'umma da kuɗinsa. To ina kuma ga an bashi ɗan majalisa ko takara ko ya ci zaɓe.
Ba wai cancanta ba ne. Kowa ya san cewa Alhaji Iliya ya yi da jikinsa, ya yi da dukiyarsa, ya yi da harshensa. Ai, ina ganin cewa duk wata cancanta ya cancanta. Zai iya buga takara sosai da Honorable Mustapha. To, amma shi zai iya amincewa kuwa? Wato shi fa har rantsuwa ya yi ba shi ba harkar siyasa. Da shi da harkar siyasa har abada.
To, ni ba dai ya taɓa faɗa min haka, amma ban san dalilinsa na yin wannan ikirari na ƙin karɓar gudun taimakonmu na ya tsaya zaɓe ba. Don har rantsuwa ya a gabana. Amma zai zama kuskure mutum ya ɗauki mataki ɗaukan matakin da ya kamata a ce ya ɗauka, wanda idan ya ɗauka ya zama to taimakon al'umma ne.
Shi ne dai gaskiya chairman.
Jama'a, gaskiya shine da wanda ya cancanta kuma da zai canza shawara.
Ni a gaskiya ba na son in ga na yi mata tsiye ne akan sai ya wakilci mutanen da shi baya son wakilta. Ba na son in ga na takura masa. Amma in kun ga ya dace, zan iya wakilta wasu mutane daga cikinku. Ku je ku same shi, ku lallashe shi, ku faɗa masa muhimmancinsa idan ya fito wannan takarar. Ku faɗa masa taimakon da zai yi, ba wai ka taimaki mutane akan abin da suke ba, aka tafi ƙasa baki ɗaya, duniya baki ɗaya.
Kuma hakan ma shawara ce mai kyau wadda za ta fidda mu.
To ni dai abin da nake so, idan kana buƙata abu dole ka lallashi mutum. Duk yanda za a ku takura masa, ku nuna masa muhimmancinsa, ku nuna masa kuma aikin taimakon da zai dama shi mai son taimako ne. Saboda haka dan Allah ya yarda, ku zo mana da result mai kyau, ya ce ya yarda.
To Allah ya sa ya amince.
Yawwa, amma fatan mu dai ya amince. Kurum.
Alhaji, ai Ahmed iya ƙoƙari. Ko da yaushe ba Asabar ba Lahadi.
Kin san yana da ƙoƙari sosai. Sannu a hankali a hankali nake so in ƙara haɗa shi da mutane sosai. Kin san harkar kasuwancin zamani ba wani abu ba ne illa ƙulla alaƙa.
Haka ne, ko shi yasa kake so ka ƙulla masa alaƙa aure?
Ba irin wannan alaƙar ba ne. Ina nufin a haɗa mutum da manyan kwastomomi ya san su dabarin kasuwanci.
Gaskiya ne. To ga hula Alhaji.
Yawwa. Ya, na yi kyau?
Sosai ma kuwa. Ai ka da kamar ɗan saurayi.
Allah. Amma dai ni na san tsokana ta kike yi ko?
Ai ba zolaya ba ne Alhaji. Irin wannan kwalliyar taka. Ita ta ƙara sa ni tun can farko ka sace min zuciyata, tana ɗaya daga ciki. Ai ba na mantawa.
Allah ko? To shi kenan dai. Zancen kai kuɗin Ahmad. Za ki jira in je in dawo sai mu zauna mu tattauna yadda za a yi ko?
To shi kenan.
To uwar gida kuma sabuwar amarya. Shi kenan sai na dawo.
To Allah ya tsare.
Yawwa mai rona. Ah, haƙuri.
Ai duk ɗaya ne ba komai. Sai ka da Allah ya tsare.
Yawwa mai rona ai ya haƙuri ta bawa.
Haji ba ka rabo da zolaya. To yanzu dai ba da bace ba, ba zan yi kishin ba.
Yaya Hanne, wai lafiya ka shigo a haka? Ni wallahi kin bani tsoro. Wani abin ne ya faru?
Ni fa abin tsoron na gani.
Abin tsoro? Me ya faru?
Wani abu ne ke faruwa kuma na lura hankalinki kwata-kwata baya kaiwa wajen.
Me ya faru yaya Hanne?
Sai kin yi da gaske kuma wallahi sai kin tashi tsaye domin ta bawa ta ci alwashin sai ta raba ki da mijinki ko kuma ce ta ƙwace miki mijinki ta banki banko.
Haba yaya Hanne, ban gane za ta ƙwace min miji ba. Kar fa ki manta ita ma fa mijinta ne.
Kin ga irin soyayyar da suke yi? Har da ce mata matata, rabin raina, uwar gidata, amaryata. Ke kin ga kamar wasu ƙananan yara.
To ai yaya Hanne, ai gaskiya ya faɗa.
Eh, Mero? To, idan kuma ya ce mata ita ce uwar gida, ita ce amarya, ke kuma menene matsayinki? Gaya min.
Yaya Hanne, yana nufin ita ce uwar gida, amma a lokacin da suka rabu, ai an sake ɗaura aure ne ko? Kin ga ta zamo amarya kenan, amma a baya ai ita ce uwar gida. To yaya Hanne, Allah na tuba, me ya aibu a cikin wannan dan ya kira ta da amarya?
Au, haka ma zaki ce Mero?
To yaya Hanne, banda abinki, yanzu da kika kawo min wannan magana, wani mataki ke so in ɗauka?
Ki sake dantse mana. Ha? Kina zaune? Kin fita ƙuruciya, kin fita komai, kin kuma kina zaune ana kina cewa me za wani mataki zaki ɗauka? Ga matakai nan da zaki ɗauka?
To yaya Hanne, dan ya kira ta da matar shi kuma ni ban ga aibu ba ai dan miji ya so matarsa.
Ha, haba Mero. Wai yaushe Mero kika zama sakarya ne?
Ana ce miki ga wuta tana neman kamawa, amma kina cewa ko hayaki baki gani ba Mero. Mero, anya!
Yaya Hanna kenan. Gaskiya ina tunanin zaman ki a gidan wancan azzalumin mutumin. Wallahi ya canja miki tunani.
A? Au, haka ma kika ce? A zuru zuwa rafi.
Kin ga ko inda kika zabge a cikin 'yan kwanakin nan? Duk kin faɗa kamar wacce ke jinya.
To menene marabata da mai jinya? Ba gwara ma a ɗora maka wata cutar ba?
Kina nufin gwara a ɗora miki ciwo kenan?
Eh mana. Da ciwon zama da kishi ai gwara kowane irin cuta.
Kin sa abin nan a rai sosai ya dame ki, sai ka ce wacce a kanki aka fara.
Ai ba za ki fahimce ni ba ne. Sai lokacin da Abdul ya ce zai ƙaro aure, za ki fahimta.
Wai ke dan Allah kishiyar nan idan ta zo a kanki za ta zauna ne?
Ai ko bata zauna a kaina ba, za ta zauna a kan mijina.
Gaskiya Nuratu kukan daɗi kike yi.
Kamar ya kukan daɗi nake yi?
Wasu mazan fa idan za su yi aure juyawa matansu baya suke yi. Amma ke da kanki kika faɗa min Hadi kullum a cikin kyautata miki yake.
To sai me? Wannan ai duk dabara ce wadda ba ta da maraba da bayar da cin hanci da rashawa.
To kaddara ma cin hancin da rashawa ne. Shin laifi ne don miji ya ba matan shi cin hanci da rashawa don a zauna lafiya? Ko kina so ki ce min Hadi bai taɓa kyautata miki a baya ba sai yanzu da zai ƙara aure?
Idan na faɗa haka ban masa adalci ba.
To ai hakan da kike yi ne ya nuna baki da adalci kwata-kwata. Kuma kamar yadda kika sa abun nan a ranki sosai ya nuna ba kya yi wa kanki adalci kwata-kwata.
Da ban san ki ba sai in ce Hadi ne ya je ya zugo ki don ki zo ki mun wa'azi.
Ba wani zancen zugo na aka yi, magana ce ta gaskiya. Kin san auren nan ba makawa sai an yi shi. To me yasa ba za ki kwantar da hankalinki ba? Za ki ji daɗi sosai a wurin Hadi.
Bahijja na rasa ta yadda zan yi in kwantar da hankali.
Nuratu, kishi ba laifi ba ne, kishi halal ne, kuma dole ki ji zafi. Zafin da kike ji ya nuna min cewa kina son mijinki sosai a ranki. Abin da za ki sa a ranki shine Allah ne ya halatta wa maza su auri mata huɗu muddin za su yi adalci a tsakaninsu.
To ai ni tsoron da nake yi, kada ta zo ya juya min baya ko kuma ta mallake min miji.
Rashin kyakkyawan zato shine abin da yake jefa irin wannan abun a zuciyanki. Kawai ki maida lamuranki zuwa ga Ubangiji kuma ki dinga addu'a Allah Ubangiji ya rage miki zafin kishin da yake damunki. Amma kar ki yarda ki ɓarar da aurenki saboda mijinki zai ƙara aure, Nuratu.
Kishiyata.
Kaga gaskiyar magana ta fito. Dama kuma Bahaushe yana cewa mai haƙuri shi yakan dafa dutse kuma ya ci har ya sha romansa. Cikin ƙanƙanin lokaci gaskiya ta tabbata.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. Wato shi mai haƙuri lamarinsa baya taɓa lalacewa.
Gaskiya ne.
Rashin fahimtar rayuwa da yadda haƙuri yake shi sa mutane da yawa suke shiga wahala. Wallahi, billahi, Allah ne da kansa ya ce yana tare da bayinsa masu haƙuri. Muddin ka yi haƙuri, za ka yi nasara.
Ai ko haƙurin da kai wajen yi wa mahaifiyarka biyayya, wannan abin jinjina ma ne, domin kai mata biyayya iya biyayya.
Malam Abubakar, ba abin a jinjina mun ba ne. Ai yin biyayya ga mahaifa wajibi ne a addinin Musulunci, musamman uwa. In ka kalli yadda abubuwan nan suka faru, wato ya'ani Umma da kyakkyawan zuciya ta tirsasa ni na auri Kubura duk da ba na so. Umma a tunaninta Kubura za ta fi Habibti zama mutuniyar kirki. Amma ka ga yadda abin ya kasance a idonta ta gani da kanta.
Haka Allah yake lamarinsa.
Na san yanzu zaman gidan nan Kubra kwata-kwata ba zai mata daɗi ba domin abin da ta shuka.
Malam Abubakar, in banda abinka, ai duk abin da mutum ya shuka shi zai girba. Kuma shi lokaci malami ne da yake ladabtarwa dole.
Gaskiya ne Malam Abu Humaira. Allah kuma ya sa mu dace. Kuma dama duk mutumin da ya haƙuri to a rayuwarsa yana tattare da nasara. Ita gaskiya tana nan a matsayinta na sunanta na gaskiya. Ƙarya kuma tana nan a fikiranta. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin ya rabbi.
Gaba ɗaya yaushe aka yi auren har da za ki fara shiga damuwa?
Ko ke fa kya faɗa. Ni na san kowace amarya ana mararinta, amma ban da ni.
Kin je kin ba wa Umma haƙuri?
Ina na samu fuskar haka. Da na je sai ta fara wasu maganganu, tana min wani kallo-kallo. Ni kuma kin san ni da zuciya, ana barin ta kwana.
Fushi ba naki ba ne, kada kwaɓarki ta yi ruwa.
To ai ban ga amfani na a gidan nan ba.
Kada ki damu, akwai hanyar da za a bi a magance matsalan, ba iya mijinki ba har da uwar shi da ta haife ta. Muna da hanyar da za mu bi mu magance matsalan.
Wani hanya kenan ƙawata?
Yanzu dai an wakilta mutanen da za su je same shi?
Tabbas an tura mutane. To amma fa ni na gaya musu, ina ganin ba zai taɓa iya sauya ra'ayinsa ya koma kan harkar siyasa.
Haka ne. Amma ina tunanin idan Mairo ce ta saka shi zai iya koma.
Wato ai gani nake kamar Mairo ba za ta taɓa iya sauya masa ra'ayi akan wannan batun ba.
Kai ba za ka tabbatar da haka ba? Ka duba ka ga yadda Mairo take da tasiri a rayuwarsa.
Gaskiya ne. Ai na gani yana ji da Mairo sosai, kamar fure ɗaya a cikin lambu ko kuma kamar tsoka ɗaya a cikin miya. Wato Mairo a tare da shi ta zama kamar wato ita ce sitiyarinsa. Yanzu idan Mairo ta fito ta goya masa baya, kai kana ganin za ka amince?
Wallahi ka tuna mun wani abu. Na ji daɗin wannan labarin da ka bani. Har ka sa wani tunani ya ɗarsu a cikin zuciyata.
Kamar wani iri ba?
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake, yawa zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaki ake da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda za ka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi, su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in, iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah in aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka, insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan maganin. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara. Iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da reshe a ƙasar Nijar a cikin garin Maraɗi, sa'annan muna da reshe a ƙasar Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan, sa'annan muna da reshe a ƙasar Saudiya a cikin garin Makka, sa'annan muna da reshe a ƙasar Benin cikin garin Malanville, sa'annan a cikin Najeriya muna da ofis a cikin garin Kano, Lagos, Abuja, Sokoto, Maiduguri da kuma Bauchi da kuma garin Kaduna. Duk garin da kake, in dai bamu da ofis a nan, za mu tura maka saƙon maganinmu ya isa gare ka cikin aminci bi iznillah.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Ban taɓa haɗuwa da mutum kamar Ahmad ba.
Allah sarki. Aikin gida ce, mutumin kirki ga nutsuwa ga hankali, kuma shi ma ya yi dacen kyakkyawar mace irin ki.
Anti kenan, har kin sa na ji kunya.
Idan na dube shi, na dube ki, sai in ga dama kamar dan ku haɗu da juna aka halicce ku don ku yi aure. Yauwa, dama jiya muke magana da Alhaji, ya ce ya kamata a fara shirye-shirye.
Da wuri haka?
To me za a fasa? Mu ai nan abin da muke jira kawai daga sun kawo kuɗi, kawai za a sa rana. Idan kuma kin fi so a bari har sai bayan shekara 2 to.
Shekara 2 kuma, anti?
To ai ni ban gaji da ganin ki ba. Idan kina so a ɗaga zancen auren nan, ni ko nan da shekara 2 ne, in ya so sai a ɗaga, daga baya kuma sai a yi.
Shekara 2 ana zaune ƙalau?
Shikenan. Shi ne ko?
Ɗan halak shi ne. Hello?
In dai namiji ne, wallahi wannan dariyar da kike sai ya sa ki kuka. Wata rana da idanunki zaki zo kina kuka idan Ahmad bai baki.
Akwai wani malamin da aka taɓa kai ni gurinsa, aikinsa kamar yankan wuƙa yake.
Yadda aka sako ni a gaba, ba na tunanin zan samu damar fita har in je wajensa.
To kuma haka ne, amma kar ki damu, zan je wa malamin bayani matsalan da kike ciki. Na san zai iya yin wani abu ko da baki je ba, zai yi ƙoƙari akan wannan matsala.
To ai matsalar ƙawata ba ni da kuɗi. Ta wace hanya zan bi in samu kuɗi? Saboda a yanzu rashin kuɗin ita ce babban matsalata.
Na faɗa miki malamin nan na musamman ne, ba irin karabatin malami ba ne. Kin ga, ki kwantar da hankalinki, nan da wani ɗan lokaci za ki yi mamakin yadda za ki dinga juya kowa a gidan nan.
To idan kuma ban samu kuɗin da zan biya ki ba fa?
Bari in gaya miki, duk cinikin da mijinki zai yi na kasuwa kina tambayansa zai ɗauko kuɗin ka bakin ɗaya ya miƙa miki. Kin ga ƙawata, kin manta wata ƙawarmu yanzu har tausayin mijinta nake akan irin abin da ya faru da ke nan.
Kai, amma na ji daɗin haɗuwata da ke a rayuwata.
Ai sai nan gaba za ki gode min ma, ba yanzu za ki gode min ba.
To yanzu yaushe za ki je wajen malamin?
Ke, wa ya gaya miki? Ai da zafi-zafi ake dukan ƙarfe, gobe da safe sai dai ki shirya kawai mu je. Duk yadda ake ciki zan miki waya kawai ki zo mu tafi. Kin ga yanzu lokacin tafiya ta yayi, don daga nan ma akwai inda zan wuce. Kamar yadda na gaya miki, zan ƙara jaddada miki yin fushi ba naki ba ne, ki je ki ba wa Umma haƙuri kamar yadda na gaya miki. Nan da wani lokaci sai yanda kika yi da su gabakin ɗaya.
Insha Allahu zan yi yadda kika ce ƙawata.
Sai mun yi waya yanzu yaushe zan ji ki.
Na gode sosai ƙawata. Na ji daɗin zuwan nan naki. Yanzu dai tashi mu je in raka ki.
A'a. Bilki, irin wannan lamta jan baki haka? Ko ba ko muka yi ne? Ko in ce kuma ba ko za mu yi ne?
Ban gane me kike nufi ba. Kina nufin bana wanka ne?
A'a, ban ce ba. Ai kwalliyar ce na ganta yau. Ta musamman ce wallahi.
Ya? Yaranki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yawa, Bilki kin yi bako.
Har ya iso kenan?
Eh, ya shigo amma gaskiya da tsohuwar mota ya zo. Shi yasa na ce ya ajiye ta a waje saboda kai ya zo da mutane ko beraye ya zo ya sa mutane kazanta a gida. Sai na ce ajiye ta.
To yanzu kai waye tambaye ka dan Allah inda ka isa da saƙon ka je ka an tambaye ka da sabon mota zo ko da tsoho. Dan Allah je ka ina zuwa.
Kai packaging iya packaging. Ya.
Gara ni ko ba komai ana zuwa wajena. Au, na manta fa ashe ta kaba kike yi. Ko dai za ki lallaba a je a shirya ki da boka ku sasanta sai ki koma.
Ki shiga hankalinki wallahi tallahi. Wallahi zan ci miki mutunci zan gyara miki zama a cikin gidan nan. Ni za ki raina wayo?
Kin ga irin ta ko? Ina ruwanki da ita? Tana fitowa meye naki na tambayanta na yi mata magana. Bata kula ki ba ke ma sai ki rabu da ita. Shi yasa fa ta raina ki a cikin gidan nan fa.
Ana ciwo yar uwarki mutunci, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya cikin mu ɗaya ana ci mu mutunci maimakon kira mami kina ta laifi na da laifi na to laifin na ne. Sai me? Maimakon ki koyi bayana? Haba. Ban na ina haƙura, haƙuri kaya ne.
Husna wai me yake damun ki?
Ba komai.
Da zaki ce babu komai, alhalin fuskar ki ta nuna min akwai abin da bakin ki yake so ya faɗa. Tun jiya na lura cewa akwai abin da yake so ki faɗa min, amma baki faɗa ba. Kin ga idan wani abu ne miki ko kuma na miki laifi ne, faɗa min sai in nemi afuwa.
A'a, ba laifin da kai mu.
To me yake damun ki?
Idan ma akwai laifin, ai ni ce ne wa kaina.
Ban gane ba, wani irin laifi kika yi wa kanki?
A 'yan kwanakin nan na tsinci kaina a cikin nadama.
Nadama? Nadamar me? Kin ga Husna, sai magana yake da kurmin baki, idan baki faɗa min abin da yake damun ki ba, to wa za ki faɗa ma?
Haka ne. Amma ko na faɗa maka ba abin da za ka iya yi a kai.
Kika sani ko ina da kalaman da zan faɗa miki wanda za su tausasa zuciyarki ki fita daga cikin matsala. Faɗa min.
Na yi nadamar da na kasa riƙe kai ni kaɗai, har sai da na bari ka fara son wata.
To da kika bari me ya faru?
Ina ma a ce hannun agogo zai koma baya. Da ban bari abin da ya faru ya faru ba. Da na yi abin da ya kamata tun a farko. Da na rufe maka ido. Da ba za ka samu damar faɗawa soyayyar lantana ba. Da zuciyarka ma ba za ta samu damar da har za ta fara son lantana ba. Ko ka karɓe ta a cikin zuciyarka. Amma aikin gama ya riga ya gama.
Kinga, ba laifinki ba ne fa, kaddara ce ta rayuwa. Domin Allah subhanahu wataala ya riga ya tsara sai na auren lantana.
Ai na faɗa maka dama. Ko na gaya maka ba abin da za ka iya yi akai saboda ni ce ne wa kaina. Ban ƙi ta taka ba, amma ka sani ƙaddara ma fa tana zuwa ne da dalili. Wannan ƙaddara ni ce na jawo kaina da kaina.
Ki daina ɗora ma kanki damuwa. Annabi Adam bai fito daga cikin aljanna yana mai nadama ba da shi da matarsa domin laifin da suka aikata wa Allah subhanahu wataala. Kin san menene?
Sai ka faɗa mu.
Saboda Allah ya riga ya kaddara dole sai bani Adam ya yi rayuwa a bayan ƙasa. Saboda haka ki daina damuwa da duk wasu abubuwa da suka faru a baya. Fatan mu kawai shine Ubangiji Allah ya zauna da mu lafiya, mu ci gaba da zama lafiya kafin mu je gidanmu na aljanna.
Amma dai ko a aljanna ni ce matarka ta farko ko ni ce uwar gida.
To ko ke fa? Kin ga na ji daɗi tunda kin zaki ranki. Ki kwantar da hankalinki, ki daina damun kanki, kin gane? Ni zan fita insha Allah.
Amma fa baka amsa min tambaya ta ba.
Wace tambaya?
Har ka manta tambayar da na yi maka?
Kin ga, ni dai sai na dawo da Allah. A ɗan yi min abinci mai ɗan ba.
Allah ya tsare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Umma, ina wuni?
Lafiya lau.
Umma, dan Allah da Annabi ki yi haƙuri ki yafe mu. Wallahi gidan ma duk ya daina min daɗi.
Ba dole ya daina miki daɗi ba, tunda kin shigo da duhu cikin haske.
Dan Allah Umma ki yafe mu. Na san na yi kuskure. Idan ba ki yafe min ba, ban san ya zan yi ba.
Tunda baki san yadda za ki yi ba, sai ki tattara kayanki ki bar gidan.
Dan Allah ki yi haƙuri Umma.
Ke, bari in faɗa miki gaskiya. Ni ganin ki ma ba na son ganin ki. Domin duk lokacin da na ganki sai na ji zuciya na ya ɓaci. Kubura, ba ke kaɗai kika shiga uku ba, ni ma na shiga uku. Na tirsasa shi ya rabu da wanda yake son ta tsakani da Allah, ita ma take son shi tsakani da Allah.
Ni dai Umma dan Allah, ni ki yafe min dan Allah.
A zatona Kubura, na haɗa ki da ɗan cikina domin ke ma ina ganin ki kamar ‘yata da na haifa a cikina.
Umma ai ni ma ƴarki ce.
Wace irin ‘ya ce da za ta sa uwarta baƙin ciki?
Wallahi na gane laifina kuma na yi alƙawarin zan gyara.
Kar ma ki gyara, ai jiki magayi.
Allah ki yafe min ni dai.
Kin ga, dakata, ba kuka zaki ba. Har kin sa kaina ya soma ciwo. Domin yafiya tana da halaƙa da yafiyan da Abu Humaira zai yi. Kin sa yanzu ina jin kunyar ɗana da na haifa a cikina, har ba na so in haɗa ido da shi, kuma duk ke kika jawo.
Umma ban kyauta ba kuma na yi alƙawarin zan gyara. Don Allah ki ci gaba da ɗauka na kamar yadda kike ɗauka na da.
Ki je ki nemi yafiyan Abu Humaira da kuma wannan yadda kika sa na zalunta babu gaira babu dalili.
Umma zan yi abin da kika ce. Amma ni dai don Allah ki yafe min kafin in je.
Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Umma kenan. Kamar yadda kika sa na ji wannan baƙin cikin a raina. Wallahi ke ma sai na cusa miki baƙin ciki. Kai ba ma iya baƙin ciki ba. Sai kin bar gidan nan da ƙafafuwarki kuma ba za ki sake dawowa ba. Zancen kuma in ba ma Nabila haƙuri. Durƙusa ma wada ba gajiyawa ba ne. Zan bata amma ita ma wataran sai ta zo ta durƙusa ta bani haƙuri. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ina wuni anti?
Lafiya ƙalau, ki shigo mana kika tsaya a bakin ƙofa ki zauna.
Anti dan Allah da Annabi ki yi haƙuri da abubuwan da na miki. Insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba.
Haba Kubra, ai ya riga ya wuce. Kubra, dan Allah ɗan bani ruwan nan in sha magani.
To ai babu ma komai a ciki. Bari in je in ɗebo miki maganin.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12 Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano.
Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahus Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Har ni za ki sa na ebo miki ruwa? ‘Yan rainin hankali? Ba da ban ma ya zama min dole ba har kin isa na je na nemi gafararki? Ina ma Binta ta kawo min wannan maganin. Da a yau ne ya kamata in fara amfani da su. Ko da yake, na tuna ko wani maganin ɓera shi zan sa miki a ruwan ki ci ki mutu kowa ma ya huta.
Ya ƙwarin jikin, amma da kin yi askar ɗinki ko? Insha Allah za ki samu lafiya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannu anty.
Kawo ruwan a bata. Kawo mana. Bismillahirrahmanirrahim. Riƙe haka. Habibti. Bar to bari in ciro miki magani.
Yawwa.
Allah ya baki lafiya. Allah ya sa kafara ne. Sannu Habibti.
Amma yaushe ka dawo? Ban ji shigowanka ba.
Yanzun nan na shigo, dama da na fita da safe na barta ta ce min cikinta yana ɗan mata ciwo ne. Shine yanzu na shigo na zo na duba ta. Sannu Habibti. Akwai abin da yake son ci ne?
Ba na son cin komai.
To amma kin ci abinci ne Habibti?
Ban ci ba.
Sannu. Inda abin da yake so a dafa miki ko a siyo miki, sai in je in siyo miki Habibti.
Ba na son cin komai.
Idan har na zuba mata wannan, tabbas babu abin da zai hana ta shiga barzahu. To amma kuma na san idan aka ɗauki gawarta aka je asibiti, za a iya binciko abin da ya kashe ta. Babu buƙatar dogon bincike. Za a gano da sa hannuna a ciki. Daga ƙarshe zan iya yin biyu babu. Ni ba ga tarko ba, kuma babu tsuntsu. Ko shakka babu, Abu Humaira zai iya saki na. Sannan kuma idan ma ba a yanke min hukuncin kisa ba, to akwai yiwuwar na ƙarasa rayuwata a gidan yari. Kai, na.
Kubra!
Na'am yaya.
Yaya ne?
Sannu anti.
Yawa Kubra.
Kubra, na gode ƙwarai da gaske kuma dole na yaba miki yadda kike kula da 'yar uwarki. Allah ya saka miki da alkhairi.
Ba damuwa ai yaya. Na yi abin da ya kamata ne, kuma na san ko ita ce sai ta ma yi abin da ya fi haka. Ba matsala, ni ma kuma don Allah ku yi haƙuri da abubuwan da suka faru. In Allah ya yarda hakan ba za ta sake faruwa ba. Antina don Allah ki sake ba shi haƙuri.
Ai gashi nan yana jinki.
Saboda na san ya manta abin da ya faru, a kullum shi yake min nasiha na kasance mai yafiya akan abin da ya faru.
Gaskiya ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da bayinsa masu haƙuri. Allah ya ba mu haƙuri bijahi annabi. Habibti, dan Allah, kada ki yi wasa da askar ɗinki.
Insha Allah.
Kuma kina shan magani, kina cin abinci.
Insha Allah.
Allah na gode ma da ban yi wannan abun ba. Da ƙiri-ƙiri za a kama ni a kulle ni.
Nuratu.
Na'am.
Lafiya?
Kai haƙuri na tashe ka daga bacci.
Nuratu, kin duba agogo kuwa?
Eh, dama wata magana nake so mu yi ne.
Tsakar dare haka saboda Allah Nuratu, wannan wace irin magana ce da ba za a haƙura sai da safe ba?
Wallahi na kasa bacci ne. Maganan ne take ta ci na a rai. Shi yasa na ce irin wannan lokacin ya kamata mu yi magana.
To, ina sauraron ki.
Don Allah wata alfarma nake nema a wajenka.
Alfarma? Ta me?
Don Allah so nake ka janye wannan zancen auren.
Janye aure? Kai. Wannan shine dalilin da yasa kika tashe ni dan Allah.
Don Allah idan akwai wani abu da nake maka, ka faɗa min. Na yi maka alƙawari daga yanzu insha Allahu ba zan sake ba. Sannan ka faɗa min abin da kake so na dinga yi maka, wanda shi ma da ba na yi, wallahi zan yi. Duk abin da kake so zan yi wallahi.
Haba Nuratu, har rantsuwa na yi miki akan cewa babu wani laifi da kika yi. Wai me zan faɗa miki nake yadda?
Ni dai alfarma nake nema don Allah.
Tunda dai so kike mai ta maimaita maganar nan guda ɗaya. Yanzu dan Allah dan Annabi za ki so a ce mijinki yana neman mata a waje? Hakan zai miki daɗi dan Allah?
In dai ba za ka kawo ta gidan nan ba to ni na yadda wallahi.
Gwari-gwari idan na fahimce ki, so kike ki ce na fara neman mata kenan daga yau?
Eh, na yadda, amma dai ka janye wannan zancen auren kawai.
To zunubin da zan ɗauka fa, idan na koma ga mahaliccina, kin yadda a raba alhakin a baki rabi?
Wallahi zan yadda a raba mana zunubin ni in dai ba za ka yi auren nan ba to shi kenan.
A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun saba taimakawa yan uwa akan matsalolin jinnu da kullewa harkokin rayuwa da abubuwa na lamarin aure. Wasu sun yi aure zama ya gagara, a wasu kuma suna so su yi auren abin yaƙi, ba san kuma dalili ba, manemi ya zo ya juya ba a samu natija ba, da kuma matsaloli na sammu da muke warwarewa cikin izinin Allah, da kuma abubuwa na jinnu da suke damun mutane yan uwa. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wannan shine ayyukan da muke yi. Mun kuma samu nambobin yabo daga kungiyoyi da dama na faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen akan abubuwan da muke bayarwa na gudunmuwa na taimako da izinin Allah. Wanda ya sa muka zo mu sake isar muku da sako, wato muna samun complain daga wurin mutane na magunguna Wani zai ce yana buƙatar warwarewar harkokin rayuwa, amma kuma bai da kuɗin da zai bayar a masa addu'a, a sayi abubuwan kayan aiki a masa addu'a. To alhamdulillah, sai muka ga ya za a yi mu taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo muku da wannan sabulu. Wannan sabulu, yan uwa, sunan shi Alfatihi. A ƙwarai da gaske, duk mutumin da yake son harkar buɗin kasuwa, in dai yayi wanka da wannan, yana wanka da wannan sabulu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu natija. Wannan bayanin wani abin sai kun same mu kai tsaye ko kuma mun yi waya da ku. Abu na gaba shine, yan uwa, akwai wannan raddul a'da'i. Dukkanin wani makiri ko wani maƙiyi da ya sa ka a gaba, in Allah ya yarda, in kana wannan hayakin a gidanka ko a jikinka, matsalar da duk yayi maka za ta koma kansa. Kuma ko da wani abu ne, wannan hayakin ma sunansa ruqiya a cikin gidanka. Saboda haka yan uwa, wannan mujarrabun ne, yan uwa sun gwada sun ga fa'idarsa. Sannan abu na gaba, akwai maganin ulcer sahihi wanda in an sha warkewa ake yi. Wannan shine al'afuwa, maganin ulcer sahihi wanda in aka sha warkewa ake yi. Saboda haka yan uwa, wannan shine abin da muka zo muku da shi, kusan in ce sabo. Wanda kuma suke nesa za su iya tuntuɓar mu a nambobin mu na waya da za mu saka a ƙasan wannan bidiyo insha Allah, ko su yi mana WhatsApp, duka za mu saurare su. Kuma su ma branch ɗin mu, ofisoshin mu za su zo kusa da su ba daɗewa in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.